Dafin soyayya, dafin soyayya, dafin so in ya shige ka akwai wata matsala. Ta shiga damuwa game da ɗimuwa gare ta ta rasa dukkan mafita. Ba mai mata garkuwa balle ta samu natsuwa. Dukkanin nauyi ta ɗauke za ta yi. Ta yi karo da maza mayaudara an hana ta ta samu walwala.
Subhanallahi, me ya faru? Ummi, me ya faru?
Mama, me yasa mutane ba su da tausayi, ba su da imani ne? Ni mama, an kore ni daga gurin aiki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ummi, gaya min me ya faru, me kika yi masu? Ki gaya min in je in ba su haƙuri.
Mama, ba abin da na yi mishi, kawai lalata yake nema da ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wai me yasa mutane ba sa yin abu dan Allah ne?
Mama, ya ce 100,000 da ya bani ma wai nan da awa 24 wai in da mai da kuɗinsa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah ya rufa mana asiri. 3,000 ma na ɗauka a ciki na sai mana kayan abinci. Yanzu mu je ki ɗau kayan abincin, ki ɗauka ki je ki mayan masu. Ki maida mai shagon ya ba 3,000 sai ki haɗa ki je ki kai masa abin shi.
Mama, to yanzu ya za mu yi da aikin nan nake rufa mana asiri, muke samu muke ci muke sha, to wai yanzu ya za mu yi?
Ba komai Ummi, ya haƙuri, Allah zai shiga lamuran mu insha Allahu. In Allah ya yarda, ya haƙuri mu je. Allah ya yarda za ki samu ma aikin da ya fi nashi.
Barka da aiki, malam.
Yawwa, sannu malama, barkanki. Motan ki ne ta lalace, giya ne ko kafa ne?
Ba ko ɗaya. Aiki na zo ku ɗauke ni.
Kai, ki fa mace ce, ta yaya za a ɗauke ki aikin kanikanci wanda ko maza ma sai jajartu suke iya aikin? Ki je ki samu wanke-wanke ko shara, shi ya dace da ke.
Eh, na san kanikanci ne, amma idan ina yi zan rufa kaina asiri ko malam?
Bai Allah, ba irin wannan aiki ya kamata ki samu ba, ki samu shara ko zaman ofis ko wanke-wanke, shi ya kamata ki dace.
Malam, idan za ku ɗauke ni aiki ku ɗauke ni, idan ba za ku ɗauke ni aiki ba sai ku faɗa min.
Baiwa Allah, ni bana ɗaukan aiki, sai dai in kai ki gurin oga ko zai ɗauke ki, ban sani.
To ba matsala, kai ni gurin ogan.
Ta shiga damuwa game da ɗimuwa gare ta ta rasa dukkan mafita. Ba mai mata garkuwa balle ta samu natsuwa.
Kai na ganka da wannan kuma me faru? Ka je ka sa aikin ta ne baka abin nan ba, ka sa kuɗi ne ko ya kai, me faru ne?
Wallahi oga, wai aiki za ta koya.
Aiki?
Eh mana oga.
Mace da ke?
Oga, wannan aikin na ga shi yafi dacewa da ni, don ina yi zan rufa kaina asiri.
Aikin mu wannan na kanikanci?
Shi?
Amma an sani a gida?
Sosai.
To, amma muna da ka'idoji a nan fa. In za mu ɗauki mutum, ko kuɗaɗen da ake biya, sannan akwai kayan aiki da ake siya, sannan akwai lemu da zaki saki kama oguna saboda a raba mutane.
Ba matsala oga.
Za ki iya wannan duka?
Insha Allah.
To shi kenan, tunda kin ansa wannan, na ga ke mace ce, abin da zai faru ki zo gobe ki fara aiki, ba sai kin kawai nan ba, ba damuwa, za a ɗauke ki haka sai ki zo ki fara aiki da Allah ya. Bismillah, ko za ki ci abinci?
A'a, na gode oga.
Abincin ba za ki ci ba? Wallahi da ki ci, na ga kin kwaso rana.
Sai oga, tun da muke da kai tsawon shekara ɗaya kenan baka taɓa min bismillah abinci.
Ni abincin da nake ci zama bismillah?
Eh mana, sai oga, na ga kawai kana kan masa mana gari, ga wata kuma ta zo ta mata bismillah abinci.
Me yasa zan ma bismillah? Su ga san mata rauni ne da su. Irin wannan abincin ya kamace su, ba ku yaran aiki ba, kai inda kake da jini a jika. Karfin ku da ita ba ɗaya ba.
To ai oga, kuma muna da rauni ai.
In ka gama ka je wajen Malam Audu. Zai cika ma gari kai abin nan.
Aba aba oga, ina ganin nama kawai.
To oga, mun gode, bara na wuce sai gobe.
Zo ki gani. Wannan kafureto ne, in mai na shiga mota ba za ta tashi ba. Wannan kuma kan batirin, in dai bai ɗauri ba mota ma ba za ta tashi ba. Yanzu ki kwance mana wannan.
Kai, akwai wuya wallahi.
Ba na faɗa miki ba, an gaya miki wanke-wanke ne ko shara. Ki kwance mana shi mu samu wannan mu tada motar nan ta tashi.
Ba ni na ce maka zan iya ba, bara ka gani.
Eh, ki kwance.
Gashi na kwance.
To mun ga alaman za ki iya aiki. Wannan kan batir ne, in shi ma ɗin in dai ba a ɗaure shi ba mota ba za ta tashi ba. Yanzu ki ɗaure mana shi mu samu motar ta tashi mu san yanda za mu yi.
Shi ma da wannan spanin ake ɗaure shi?
Eh, ki kwan duka doci iri ɗaya ne, ki kwance.
Dafin soyayya, dafin soyayya, dafin so ya shige ka.
Ummi! Zo mana.
Oga gani.
Ya aikin kun gama?
Eh, mun gama oga.
Ga kan abarbaran na ce bari in kira ki zo ki sha abarba nan, na ga kin dan sha rana, ya kamata ki dan sha abarba, kayan zaki ne.
A'a, na gode oga.
Allah wallahi ki sha, Allah kin abin nan, kin ga kin yi aiki a cikin rana. Na Khalifa yake?
Na bar Khalifa can in.
Ce shi can, ƙyale shi, ki sha kankana, sha abarba. Kwana biyu na ga aikin ina ta mai da hankali.
Wallahi oga, ai to ina son aikin ne.
Gaskiya kina mai da hankali sosai.
Oga, na ji komai zuwan Ummi har da cewa ina nake a kace a share ni. In na ji komai oga, daga zuwanta tun safe nake ma aiki baka ban komai ba, amma yanzu ita daga zuwanta ka ɗau kayan wai marmari wai ka bata, ka ce ina Khalifa, ta ce ga an can, ka ce a ƙyale ni. To oga, a ƙyale ni kawai ko.
Khalifa, an banda abinka, Ummi ba mace bace?
Oga, ita mace.
Khalifa, rauni ne da ita. In baka tausaya mata ba za ka tausaya ma.
Oga, mu ma muna da rauni. Kai to mu oga sakin mu za a yi mu bi ayan agwagi.
A ku ba ci a sai ku ba, ku kai namiji ne, ba inda ba za ka iya shiga ba. Ummi mace ce.
To oga, ai bata kai aje ba, in lokacin ta yayi za ta je.
Yanzu dai haƙuri za ka je wajen Malam Audu, zai baka gari daga akwai ruwa, ya kawo ruwa mai sanyi, zai baka ruwa kamar nan. Yanzu ka ga muna tattaunawa ne, aikin da na sa kun gama?
Oga, kullun gari kenan, kullun ni gari gari, ni na fi dacewa da gari, ai yau yana taɓa barin ɗan.
Khalifa, baka da kunya fa, me ya faru? A barbar da muke sha shi zaka sha, Khalifa?
A wai da zan ɗau ɗaya ne ni bara abu.
To ita mace ce ai. Khalifa, kai namiji ne, wannan in na baka yau gobe wa zai baka in bata nan?
Dafin soyayya, dafin soyayya,
Yanzu ke Ummi, abin da kika zaɓa wa rayuwanki kenan? Ina kika taɓa ganin mace ta yi aikin kanikanci? Ni wallahi har kunya nake ji in wuce anguwa in ji ana maganar ki wai ƙawata ce take aikin kanikanci.
Ni gwara mun aikin kanikanci, ina rufa kaina asiri da shi. Ina ci ina sha kuma ina cikin farin ciki.
Yauwa, ni ba wannan ma ya kawo ni ba, kin san me ya kawo ni?
Sai kin faɗi.
Akwai wani Alhaji ne daman ya ce za ya ɗauke ki a matsayin sakatariya a ofis nashi, sai na ce to bari in biyo in zo in gaya miki.
Kin gani, ofisoshi biyu na je, duk idan na je zan dawo musu sakatariya da maganan banza ƙarshe suke biyo ni da shi.
Daman kamar na sani ba za ki ɗau shawara ba. Daman salon na je wanke kaina, na biyo na ce bari in gaya miki, tunda baki ɗauka ba to shikenan.
To, ki gaida gida, bari in koma ƙarƙashin mota na in ci gaba da aiki.
To in kika koma in yi saki mutu a can.
Insha Allahu ba zan mutu ba, ki gaida.
soyayya, dafin soyayya, dafin so ya shige ka akwai wata matsala.
Hello? Okay. Me yasa motar ne? Motar kana tafiya ɗauke wuta?
Ta shiga damuwa game da ɗimuwa gare ta ta rasa dukkan mafita.
A daidai ina kenan? To ba damuwa, yanzu gaskiya ni ina da appointment da wani ƙarfe 3, gashi yanzu ƙarfe 3 saura. To amma zan turo ma ɗaya daga cikin yara na, zai zo ya duba motar, Allah da zai iya yin abin da ya kamata. To shikenan, ba laifi. Khalifa! Khalifa! Khalifa!
Oga, Khalifa fa baya nan, tunda ya tafi test na mota har yanzu bai dawo ba.
Me yasa Khalifa ba jin magana ne tun da zai yi test ɗin mota har bai dawo ba?
Eh oga.
Me yasa shi ya ɗauki motar mutane sai ya gaba ɗaya kamin sai ya ga masa ya ƙara masa da mai kafin yake dawo bai ajiye mutane mota ne? Yana haɗa na faɗa da mutane. To abin da zai faru dama wani mota ne zan ke so je duba, amma tun da baya nan ke zaki zuwa ki je ki duba, saboda na ga hannunki kamar ya dan faɗa. So zan baki namban mai mota, in kin je ki same shi, kamar kan batar ne ya fita dan ya ce na tafiya mota ta ɗauke. So zaki ɗauki flyer da 10 da 13 ki riƙe, zan baki namban shi, in kin je sai ki kira shi. Sai ki zuwa ki je ki duba mai.
To ba matsala oga. Bari in ɗauko wayan nan.
A to shi kenan.
Dafin soyayya, dafin soyayya, dafin so in ya shige ka akwai wata matsala. Ta shiga damuwa game da ɗimuwa gare ta ta rasa dukkan mafita. Ba mai mata garkuwa balle ta samu na.
Ke ce za ki gyara motar?
Eh ni ce, ka yi mamaki ko ka yi san zaka ga namiji.
Ai ban tun da nake a rayuwata ban taɓa ganin mace ta gyara mota.
Wallahi gani nan kuwa neman alaka san da wuya yake.
Dafin soyayya, dafin soyayya, dafin so in ya shige ka akwai wata matsala.
Duniya gaba ɗaya ina muku gaisuwa da fatan alheri. Albishirinku, na zo muku da sababbin ƙayatattun magunguna na gargajiya wato Islamic wanda a da ba mu da su, shi yasa ba mu tallan su ba, amma yanzu da izinin Allah mun mallake su. Ciwon typhoid da malaria ciwo ne wanda za ka ga kana ta zazzaɓi, ciwon kai, yawan kasala da dai sauransu. To wannan maganin yana maganin typhoid da malaria sosai. Insha Allahu ana warkewa garau, ba wai Ciwon ya tafi ya dawo ba. Yana maganin typhoid da malaria sosai. Sannan kuma muna da maganin ƙarfin maza ingantacce na gari. Wannan maganin na ƙarfin maza yana wanke dattin da ke mara, sannan kuma zai ƙara maka ƙarfi, ya ƙara maka kuzari. Kuma herbal ne, itatuwa ne, daga sassaƙe ne na itace wanda bai da cutarwa, bai da matsala, kuma insha Allahu za ka samu waraka, za ka ji sauƙi garau da izinin Allah. Sanyi ya kasu kala-kala ne. Akwai sanyin gonorrhea, akwai sanyin mara, akwai kuma sanyi mai sa ƙuraje, akwai kuma sanyi mai sa ƙaiƙayin gaba, sannan kuma akwai sanyi wanda yake ƙanƙantar da gaban namiji zai koma ƙarami. So insha Allahu duka muna da shi. Sannan kuma wannan maganin basir ne. Akwai basir mai fito da duburan mutum, akwai basir wanda mutum zai je ta yunƙuri yana wannan. A wannan insha Allahu sahihin maganin basir ne. Sannan kuma wannan maganin na sanyi ne na mata, infection na mata. Wata za ka ga farin ruwa yana fito mata a gaba, wata gabanta zai ƙuraje, sannan kuma wasu ma har yana hana su haihuwa. Sanyi, insha Allahu da izinin Allah ta yi amfani da wannan za ta dace. Sannan kuma akwai maganin ƙarfin maza na ruwa. Wannan shi ko maganin ƙarfin maza ne na ruwa ingantacce wanda za ka sha zai bi jikinka insha Allahu in kai sati 2 kana shan shi da izinin Allah za a dace. So muna godiya ga masoyanmu na faɗin duniya gaba ɗaya, sannan kuma da inda kake a faɗin duniya insha Allahu za ka muna waybill ɗin maganin ƙasa-ƙasa, ba ma Najeriya kaɗai ba har da outside Najeriya. Ga mutanen da ke Saudiya, yanzu haka magani yana Saudiya Makka. Duk wanda ke so insha Allahu sai ya magana a wannan lambar, akwai lambar da za mu haɗa shi da shi zai je ko ya biya kuɗi, sai ya biya kuɗi ya ansa magani. Na gode sosai. Ga mutanen da suke Libya, muna da wakili a Libya. Ga mutanen da ke Nijar ma muna da wakili a Nijar, da wanda suke Algeria, da wanda suke da sauran ƙasashe insha Allahu. Muna hanyar da za mu yi processing ɗin magani. Duk wanda yake Najeriya kuma insha Allahu cikin 24 hours zai samu maganin shi, za mu mai waybill. Amma fa sai an biya kuɗi kafin mu tura magani ga wanda suke Najeriya, saboda muna samun matsaloli na wasu muka tura musu da ana biyan rabin kuɗi, magani ya je sai a cika rabi. Amma muna samun matsaloli, wasu mun tura musu maganin ba sa cika mana cikon kuɗin mu. Na gode sosai, ni ne naku.